Turkiyya ta sake ƙulla wata yarjejeniyar tsaro da Nijar. Daga cikin yarjejeniyar da Minista Janar Salifou Mody na Nijar tare da takwaransa na Turkiyya Yasar Guler suka jagoranci sakawa hannu a birnin Ankara, har da batun horarsa da sojojin Nijar da na Turkiyya za su yi a Nijar, da kuma samar musu da waɗansu kayayyakin yaƙi. To sai dai Alhaji Ali Muhammad Manzo Washa, wani mai adawa da gwamnatin mulkin sojan Nijar, ya ce abin mamaki ne a gare su idan suka ga hukumar mulkin sojan na Nijar na neman gudunmuwar wata ƙasa akan wani al'amari da ya shafi ƙasar. Domin kuwa a cewarsa a baya sun bugi ƙirji da cewa ba sa buƙatar tallafin kowa.
Suna faɗa Muhammad Bazoum bai iya ba, Muhammad Bazoum ya yi kaza, Muhammad Bazoum ya yi wane ne. To yanzu gashi da kaɗan kaɗan gwadaban da shi Bazoum ɗin yake bi, sai gashi su ma shi ne suke bi. To mu a matsayinmu na wanda muke son ci gaban ƙasar mu, ba wani abu ba ne a wurin mu. Mu ɗin ma akan wannan gwadaban muke aka ce ba mu iya ba. Mu wannan abu ba wani abu ba ne, in dai abin da za a kawo ci gaban ƙasa ne, mu ba wani abu ba ne. Wanda ya faɗa cewa bai neman taimakon kowace ƙasa a duniya, wannan shine zai zama wani abu a gare shi. Amma dai abin da ka ce wane bai iya ba, ni da na zo zan iya, ba na neman taimakon ko ina da ko ina, kuma sai gashi ɗaya bayan ɗaya sannu sannu ana haɗa alaƙa da wa'innan ƙasashen.
Tun bayan raba gari da waɗansu ƙasashen yammacin duniya ne dai irin su Faransa da Amurka, Nijar ta karkata alaƙata wajen waɗansu manyan ƙasashe kamar su Rasha, Iran da kuma Turkiyya, waɗanda take fatan za su cire mata kitse daga wuta, ba kuma tare da sun shiga harkokin siyasar ƙasar ba. Malam Rufa'i Ilyasu na ƙungiyar farar hula ta Emsu Sande mai goyon bayan gwamnatin mulkin sojan Nijar ya bayyana yaƙinin cewa wannan alaƙa na da bambanci da irin wadda aka gani da ƙasashen Faransa da Amurka.
Amma irin waga alaƙa ta Turki da Nijar ba wani abu ba ne ba. In ka ga sojojinsu sun sabko, ba da zumman su zo su zamana ba ne ba. Wancan salo na a ce a kawo bataliyar sojoji a jibge a ƙasa, a ba su wuri su zamana da komi da motocinsu da jiragensu da kayan su ce za su yaƙi da ta'adda, babu shi. Kenan ba irin wancan salon ba ne da mutane suke nihi. Kenan mutane ya kamata su fahimta da haka, kar su biya duk wasu masu gutsur tsoma wanda alƙiblar su ba abin da zai gyara Nijar, wanda 'yan Nijar kawai abin da suke nema ya ne za a yi su ɓata wagga tahiya ta gina ƙasa.
Hukumomin fadar mulkin birnin Yamai dai sun jima da bada yarda ga takwarorinsu na Ankara, musamman a fannin tsaro, domin tun a lokacin mulkin gwamnatin demokuraɗiyya aka fara alaƙar, wacce ta ba wa Nijar ɗin damar sayan wasu kayayyakin yaƙi daga Turkiyyar. Masanin dokokin shari'a a jami'ar Jibo Hamani ta jihar Tawa, Dr. Atto Maiwa ya ce yarjejeniyar na da amfani sosai ga ƙasar Nijar.
Ana iya dubunta kaman yarjejeniyar ci gaba da hulɗa ta fannin tsaro. La'akari da cewa jirage marasa matuƙa da dama da muka saye a nan jamhuriyar Nijar daga Turkiyya muka saye su. Kuma akasari jirage ne waɗanda ba mu laƙanci unhwani da su ba. Kenan a shinhiɗa hulɗa tsakaninmu da ƙasar Turkiyya ta fannin tsaro yana iya kasancewa dama gare mu na sojojin ƙasar Turkiyya su hori sojojinmu kan unhwani da wannan jirage. Kuma akwai kayan yaƙi waɗanda muke saye daga ƙasar Turkiyya. Shi ma wannan hulɗa ta tsaro tana iya kasancewa dama ta mu samu ƙwarewa kan yadda ake iya amfani da waɗannan makaman.
Dangantaka na ƙara ƙarfafa a baya-bayan nan tsakanin Nijar ɗin da Turkiyya, domin ko a watan Satumban da ya gabata sai da ministan tsaron na Nijar ya kai makamanciyar wannan ziyara a ƙasar ta Turkiyya, kafin daga bisani a watan Janairun wannan shekara shugaba Tchiani ya karɓi baƙuncin jakadan ƙasar ta Turkiyya a Nijar, inda suka tattauna batutuwan dangantakar ƙasashen biyu, ciki kuwa har da na tsaro akan.